Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 3 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Za mu ci gaba da karatunmu cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Idan ba mu manta ba, jiya muna cikin Suratul An'am, aya na 40 daidai ina tsammanin, ko aya na 41. A daidai ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Allah Ubangiji ne yake ce, ka faɗa musu ya Rasulallah, ku bani labari, ara'aitakum ko ara'aitakum, ku bani labari, in atakum azabullahi, idan azaban Allah ya same ku, aw atatkum sa'atu, ko kuma alkiyama ta zo muku, a ghairallahi tad'un, yanzu wani Allah za ku kira, ku yi ma Allah shirka, gumakan za ku kira da kuka saba kiransu, in kuntum sadiqin, idan dai ku masu gaskiya ne. Allah ya ce, bal iyahu tad'un, ba haka ba ne, ba za ku kira gumaka ba, iyahu, Allah nan dai shi za ku kira. Iyahu taksis ne a nan wajen. Iyahu wato mansubi ne da fi'ilin tad'una, tad'una iyahu, Allah za ku kira ba wani ba. Fa yakshifu ma tad'una ilaihi, sai ya yaye muku abin da kuke kira zuwa gare shi na abin da ya same ku, in sha'a, in ya so. Wa tansawna ma tushrikun, sai ku bar abin da kuke yi ma Allah tarayya da shi. Tansauna a nan wajen yana nufin ku bari, ma'ana tatrukun, kaman wancan ayan da Allah ya ce, walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya, min yi alkawari da Annabi Adamu gabanin haka sai ya mance. Mantuwa a gurin ma'ana sai ya bar alkawarin da Allah Ubangiji ya ɗauka tare da shi din. To nan ma da Allah Ubangiji ya ce, bal iyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a, Allah za ku kira sai ya yaye muku abin da kuka kira shi, ya yaye muku in ya so. Wa tansawna ma tushrikun, ku mance da abin da kuke yi shirka ma Allah da shi. Shine je muke faɗa, duk wanda bai fuskanci Allah Ubangiji saboda Allah abin da Allah Ubangiji yake masa na ihsani da kyautatawa ba, to zai fuskanci Allah da hukuba da jarrabawa idan Allah Ubangiji ya jarrabe shi. Gwara kawai ka duba abin da Allah Ubangiji ya maka isbaki na ni'imomi. Amman yujibu al-mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ardi a ilahum ma Allah. Shine wanda yake ɗauke damuwa in damuwa ta faru, shi yake yaye cuta in cuta ta faru, shi yake ɗauke kowane abu lokacin da ya so, ya saukar da kowane abu a lokacin da ya so. To waɗannan wanda suke yin tarayya ma Allah, suke shagaltuwa da wani Allah, suke fifita wani Allah akan Allah, da wani musiba zai ritsa da su, wallahi ba za su kira dodanninsu ba, ba za su kira gumakansu ba. Bal iyyahu tad'un, Allahn dai da kuke masa shirkan shi za ku koma ku kira, sai ya yaye muku abin da yake damun ku in ya so, sai kuma ku mance da wanda kuke yi ma Allah, ko ku bar waɗanda kuke yi ma Allah tarayya da su. A yau za mu tashi a aya na 41 insha Allah. Ala ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablik. Hakika ya Rasulallah, Allah yana rarrashin manzon Allah ne. Hakika mun tura zuwa ga al'ummatai gabaninka. Fa akhaznahum, nan wajen akwai idmari a nan wajen. Da Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablika, abinda aka yi idmar din shine rusulan. Walaqad arsalna ila umamin min qablika rusulan, mun tura manzanni gabaninka zuwa ga wasu al'ummatai. Akwai kuma wani idmari din na fi'ili a gaba, walaqad arsalna ila umamin, walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhaznahum. Anan kafin fa akhaznahum akwai wato takdiri na fakazzabu, sai suka ƙaryata manzannin. Fa akhaznahum bil ba'sa'i, sai muka kama su da wahala cikin kuncin arziki, wadarra'i da cutuka cikin lafiyansu, la'allahum yatadarra'un, wato ko da su kaskantar da kai su dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana tasliya wa manzon Allah. Allah yana ba wa manzon Allah misalsalai, kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Duk abin da muke baka labarai na manzannin da suka shuɗe muna baka ne domin mu sa maka nutsuwa a cikin zuciyanka ya Rasulallah. To a nan ma Allah da yake ba wa manzon Allah wannan wato labari, yana faɗa wa manzon Allah cewa hakika gabaninka mun tura annabawa zuwa ga wasu al'umma, sai suka ƙaryata annabawan. Fa akhaznahum, sai muka kama su bil ba'sa'i. Al ba'sa shine Allah ya saukar musu da kunci cikin wato arziki, Allah ya saukar musu da fitinu na wato na fatara da talauci da fari da sauransu. Domin dama shi saɓon Allah abin da yake jawa yana jawo kaskanci daga ƙarshe, yana jawo talauci, yana jawo kunci, yana jawo bala'i, yana jawo fitina. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun izabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna ma fashat fahishatun fi qaumin hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awbi'a. Manzon Allah ya ce abu guda biyar idan sun sauka cikin ku, to ina nema muku tsarin Allah da wannan abin su faru da ku. In dai wannan abin sun same ku, a yi haƙuri da masu gani. In dai wannan abin ya same ku, to ina nema muku tsarin Allah wannan abin ya same ku. Ba lokacin da al'umma da suna aikata alfasha, har ma suna bayyana alfashan, ba su kunyan Allah, ba su kunyan mutane. Allah ya ce to ya yi alkawarin sai musibu da cututtuka da annoba sun sauka cikin wannan al'umma. Me ya jawo musu? Saɓan Allah. Sannan manzon Allah ya ce ba za a tauyaye ma'auni ba, a tauyaye mizani, sai Allah ya jarraba al'umma da fari, ya jarrabe su da tsadar rayuwa. Duk lokacin da aka tauyaye ma'auni, aka tauyaye mizani. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a bar yin hukunci da alkur'ani da abin da Allah ya saukar ba, a ƙi yin hukunci da shi, sai Allah ya sallada ma al'umma azzaluman shugabanni waɗanda za su na gana musu azaba, za su na gana musu fitintunu da sauransu. Saboda haka wato wa min sharɗi kulli sharɗin jaza'u, kowane sharaɗi yana da sakamakonsa. Miƙa zuwa cikin saɓon Allah yakan kawo yankewar ni'ima. Duk ni'iman da ka gani a tattare da wani, idan dai yana miƙe kafa a cikin saɓon Allah, zuciyarsa ta ƙeƙashe ta hanyar kullum yana saba ma Allah tare da ni'imomin da Allah ya bashi, to alama ne na wannan ni'iman yana dab da ya gushe a tattare da shi, ko shi waye kuma.
Allah ya ce hakika mun turo manzanni gabaninka, sai aka ƙaryata su akan abin da na turo su da shi, sai na kama waɗannan al'umman nasu bil ba'sa'i, da wahalhalu na cututtuka, wadarra'i, ko da wahalhalu na ƙarancin arziki da fari da rashin ruwan sama, wadarra'i, addarra shi kuma cututtuka a cikin jikinsu. Haka malaman tafsiri suka ce alba'sa abin da ya shafi arziki, Allah ya jefa musu talauci, kamar yadda Allah ya faɗa mana akan Banu Isra'ila, wa duribat alaihimuz zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah zalika bi annahum kanu yaqtuluna an-nabiyina ko yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi al-haqq zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sun zamanto suna kafircewa, suna kaza, suna kaza. Me Allah yanzu ya ce? Sai aka jefe su da kaskanci, sai aka jefe su da talauci, sai aka jefe su da koma baya. To albasa shine talauci da rashin ruwan sama da tsadar rayuwa da fitintunu cikin abin da ya shafi rayuwar yau da gobe. Barra shi kuma cututtuka, musibu da sauransu. To shine fa akhaznahum, sai muka kama su bil ba'sa'i, da jarrabawa na ƙarancin, wato na talauci da kaskanci, wa darra'i, da kuma cututtuka, la'allahum yatadarra'un, ta iya yiwa ko da su kaskantar da kai su dawo zuwa ga Allah su yi itirafi da Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Allah Ubangiji ya ci gaba da cewa falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin kasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ya ce falaula, tahdid ne wannan falaula din, halla wai me yasa ne, iz ja'ahum ba'suna, lokacin da musiban mu ya zo musu, lokacin da azaban mu ya same su, tabarra'u, me yasa ba da su kaskantar da kai su koma zuwa ga Allah ba? To a can kaga kuma Allah Ubangiji ya ce idan fitina ya same su suna san cewa da akwai Allah. Nan kuma Allah ya ce to me yasa in fitina ya same su ba za su koma zuwa ga Allah ba? Ma'ana ba za su koma zuwa ga Allah a lokacin da ya kamata su koma zuwa ga Allah ba. Sai fitinan ta cin musu ta yanda lokacin su ya ƙare, daman su ya ƙare, mutuwa ta zo musu gargara. To a wannan lokacin kuma shine za su koma zuwa ga Allah. Sai suna ƙoƙarin su yi itirafi da Allah subhanahu wataala a lokacin da imani ba zai yi musu amfani ba. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa Allah Ubangiji yana karɓan tuban bawa in dai wannan bawan bai zo gargara ba. Malam yughargir, middin bai zo gargara ba to ƙofar tuba a buɗe yake. Middin rana bata fito ta yamma ba, ƙofar tuba a buɗe yake. Amma akwai lokacin da aka rufe ƙofar tuba, ko ka tuba Allah Ubangiji ba zai karɓi tubanka ba, ko ka gyaru Allah ba zai karɓi gyaruwanka ba. Saboda haka tuba ma yana da lokaci. Shi yasa daga cikin shuruɗu tauba aka ce mutum yayi nadama akan abin da ya shige, yayi niyyar ba zai sake aikata zunubin ba, kuma take ya koma zuwa ga Allah, yayi tadarru'i zuwa ga Allah, ya tuba zuwa ga Allah. Shi kansa ka aikata saban Allah ma ka ji bakin ciki a zuciyanka tuba ne. Man sarratu hasanatuhu wa asa'atuhu sayyi'atuhu fa huwa mu'min. Wanda kyawawansa suka faranta masa rai, munanansa suka saka masa takaici da bakin ciki, alama ne na cewa shi mumini ne. Yana daga cikin alaman Allah ya karɓi aiki, man waje da thamarata amalihi ajilan fa huwa dalilun alal qabuli ajilan. Wanda tun daga duniya yana samun talazzuz da imaninsa, yana jin daɗin imaninsa, to wannan alama ne na Allah Ubangiji ya karɓi aikinsa ranar gobe kiyama. Shi yasa Allah shine yake ƙawata imani a cikin zuciya. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana wal kufra, ay walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya soyar muku da me? Ya soyar muku da imani, sai ya ƙawata shi a cikin zuciyanku.
To yana daga cikin alaman Allah Ubangiji yana karɓan aikin bawa, bawa yana jin daɗi a cikin zuciyarsa da natsuwa lokacin da yake bautan Allah. Yana jin al'unsu billahi lokacin da yake bautan Allah. Yana jin natsuwan zuciya idan yana bautan Allah. Yana daga cikin kuma Allah ya yi fushi da bawa, Allah Ubangiji ya buɗe wa bawa ƙofofin saƙo, ƙofofin zunubi, ƙofofin kaba'ir. To alama ne na Allah ya yi fushi da bawa. Don Allah idan yana son bawa sai ya rufe ma bawa ƙofofin da zai saba masa. Duk yanda za ka yi ka saba ma Allah, sai Allah ya rufe maka wannan ƙofofin, ya hana maka saduwa da wannan ƙofofin. Sai ka shirya yanda za ka yi saban, sai Allah ya kawo wani dalilin da ba zai yi ba. Kuma idan Allah yana son ka, sai ya ta buɗe ƙofofin alheri a gabanka. Kawai daga wannan ƙofar sai ka ga har an buɗe maka wani ƙofa, sai ka ga kana ta shiga. Amma idan Allah yana fushi da bawa, sai ya rufe masa duk ƙofofin alheri, sai ya buɗe masa ƙofofin sharri. Sai ka ga daga wannan laifin sai wannan laifin, sai wannan laifin, sai wannan laifin. To wannan dalili ne Allah Ubangiji yana fushi da wannan bawan. Allah Ubangiji ya kiyaye. Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna. Ina ma a ce lokacin da, me yasa lokacin da bala'i da azaba ya zo musu daga gurinmu da tsanani, me yasa ba da su kaskantar da kai su dawo zuwa ga Allah ba? Walakin qasat qulubuhum, zuciyarsu ya kekashe ni. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan yana ƙawata musu abin da suke aikatawa. Kaga Allah Ubangiji yana ce lokacin da bala'i ya samu bayin da Allah ya yi fushi da su, Allah ya rufe zuciyarsu, Allah ya rufe musu kofofin shirya, bala'in ma ba zai sa su koma gurin Allah ba, da su ci gaba da saba ma Allah ne, su ci gaba da kafirci, su ci gaba da shakiyanci, har sai idan abu ya zo musu gargara ya zo dab, nan kuma sai su kira Allah, kuma ko sai kira Allah, Allah Ubangiji ba zai karɓi tubansu ba. Allah ya ce menene yasa wannan yanayin ya same su? Saboda ƙasar qulubuhum, zuciyarsu ya ƙeƙashe. In zuciya ya ƙeƙashe, wa'azi baya amfani. In zuciya ya ƙeƙashe, duk abin da mutum zai gani na ayan Allah, wannan ayan ba za ta sa zuciyarsa ya canja da komai ba. In zuciya ya ƙeƙashe, ko da a kashe mutum a gabansa, ko mutum ya mutu a gabansa, mutum ba zai canja ba. Sai idan Allah Ubangiji ya shiryar da mutum, sai idan Allah ya saukar da shirya a zuciyar mutum. Muna roƙon Allah ya saukar mana da shirya. Shi yasa dole abubuwan da zai sa zuciyarmu ya ƙeƙashe, ya nisa da Allah, dole muna ilaj, muna magance zuciyarmu. Dole mu bi hanyoyin da ake samu tazkiyatun nafsi. Tazkiyatun nafsi kuwa gaba ɗaya waɗannan madaris na ɗariƙun sufaye aikin da suke yi kenan, su nuna wa mutum hanyoyin tazkiyatun nafsi. Domin almadarisul islamiyya guda bakwai ne, makarantun addinin musulunci. Akwai makarantar alƙur'ani, akwai makarantar hadisin manzon Allah, akwai makarantar tafsiri, da akwai makarantar mustalahul hadis ko mustalahu ahli al-athar, akwai makarantar fuqaha, akwai makarantar usuliyin, akwai makarantar aqida, sannan da akwai makarantar tazkiyatun nafsi. Wannan duka gaba ɗaya ya fito ne daga cikin makarantar Annabi Muhammad. Kuma kowanne suna aiki ne ma Allah, suna aiki ne wa manzon Allah, suna aiki ne domin ɗaukaka kalman Allah, suna aiki ne domin wato kiyaye addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa sufaye su ne suke ɓangaren tazkiyatun nafsi. A ɓangaren tazkiyatun nafsi kuwa, a nan ne za ka san yadda za ka yi ka tsarkake ranka, bayan ka tsarkake ranka ka tsarkake zuciyanka, bayan ka tsarkake zuciyanka ka horar da zuciyanka da ibadu, domin ana horar da zuciya da ibada, ana horar da gaɓoɓi da ibada. Kamar yadda ake horar da dabba, kaga baya yin wani abu ya dawo yin wannan abin. Kaga an yi training ma dabba, kare, an saka shi yana wasu abubuwa wanda wannan abin, to haka mutum ma shi kansa yana da wasu ɗabi'u wanda ana son ya yi tahzibi ma kansa, ya horar da kansa har sai ya dawo zuwa ga abidi tsantsa mai bautan Allah. Wannan abun kuma ba zai faru ba ne lokaci ɗaya, zai faru ne ta hanyar tuba, ta hanyar zikiri, ta hanyar karatun Qur'ani, ta hanyar Al-iqbalu ala Allah ta hanyar suhbatu salihin, ta hanyar mudawamatu zikir. Wannan duk ta wannan hanyoyin ne mutum ne samu gyaran zuciya din, ne samu tazkiyatun nafsi din. Saboda haka abin da ya shafi tazkiyatun nafsi makaranta ne mai faɗi, shine makarantar da sufa suka yi ta aiki a kai. Duk ɗariƙun nan da zaka ji ana ce ɗariƙan kaza, ɗariƙan kaza, ɗariƙan kaza, duka ɗariƙu ne daga cikin wannan makaranta ɗin. Kamar yadda zaka ji a ce mazhaba kaza, mazhaba kaza, mazhaba kaza, duka mazahib ne a makarantar fiqh. To a makarantar fiqh sai suka ɗauki kalmar mazhab a matsayin shine abin da ake intisabi da shi. A makarantar ɗariƙa kuma sai aka ɗauki, a makarantar sufa sai aka ɗauki kalmar ɗariƙa, wanda idan ka duba da mazhab da ɗariƙa kusan kalmomi ne mutaradifan, wanda suna da taradufi, wato kalmomi ne da suke da alaƙa da juna ƙwarai da gaske idan an ce ɗariƙa, idan kuma an ce mazhaba. Wa Allah istaqamu ala tariqati, idan sun daidaita akan at-tariqa, hanya. Haka shi ma mazhaba menene? Mazhaba shi ma hanya. Saboda haka za mu ga idan madarisul fuqaha ya mayar da hankali ko madarisul fiqh Islami ya mayar da hankali wajen gyaran abin da ya shafi ibadun mutane, da yadda mutane za su yi sallah, da yadda mutane za su yi tsarki, da yadda mutane za su yi kaza, to shi kuma makarantar tasawuf ya mayar da hankali wajen ya horar da mutane wajen yaya da a yi su zama masu bautan Allah tsantsa, yaya da a yi su samu tsarkaka daga ɗabi'u na wato ɗan adam, wanda kowane ɗan adam yana da irin wannan ɗabi'a, hasada, ƙeta, mummunan hali, rowa da sauransu, wanda mutane mafi yawa majbuluna ala hadal adab, an wato Allah ya halicce su haka suke a karkace. Amma wannan zikiri shine dai yi tasfiya, ya yi tazkiya, ya sa mutum ya zamanto rabbaniyi nuraniyi, wanda yake da dawamu sayri ila Allah subhanahu wata'ala. Wannan duk yana faruwa ne idan ka je ka haɗa kanka da hanyar tafarkin salihai da Allah Ubangiji ya ce wata bi sabila man anaba ilayya, ko wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya. Kayi haƙuri ka zauna tare da waɗanda suke zikirin Allah safe da yamma, waɗanda suka ba da lokacinsu domin ambaton Allah a duk halin da suka samu kansu a ciki, kamar yadda Allah Ubangiji ya ce ka ambace shi a cikin farin ciki, ka ambace shi a cikin bakin ciki, ka ambace shi a cikin damuwa, ka ambace shi a lokacin da kake cikin farin ciki, komai kana tunawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan ya ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa. Shaytan ya ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa. To kalmar zayyana a cikin Alƙur'ani, zayyana yana zuwa da ma'anoni. Idan an ce zayyana daga azina ne, wato ƙawatawa, zana ya zinu, zana ya zinu, zina. To akwai ayoyin da suka zo da zayyana da sifa na yabo, akwai ayoyin da suka zo da zayyana da sifa na wato abu mazmum, abin da ba mai kyau ba, abin da Allah Ubangiji baya so. Kamar misali, idan muka koma a cikin Alkur'ani mai girma, da mu samu shi kansa zina ɗin kashi uku ne ai. Azinatu shine ado ko, kashi uku ne. Na farko da akwai azinatun nafsiyya, na biyu da akwai azinatul badaniyya, sannan na uku akwai azinatul kharijiyya. Azinatul nafsiyya shine ado na wato mutum ya kawatu da adon wani abu, shine kamar mutum ya zamo mai ilimi. Ilimi ai ado ne, ilimi ado ne ga kowa da kowa. Na biyu, me yake faruwa ne? Na biyu akwai zina kharijiyya. Zina kharijiyya shine ado na waje. In aka ce zina kharijiyya kuma shine kaman almalu wal jahu, Da dukiya da alfarma, wannan ma dukkan ado ne, amma kuma ilimi ya fi. Kamar yadda Sayyiduna Ali ya ce, radina kismatal jabbari fina lana ilmun walil juhali malu, fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazal. Na'am. To idan an ce zina kharijiya shine ado na dukiya da alfarma, zina nafsiya shi kuma ado wato na ilimi. Akwai zina badaniya, shi kuma ado na kyakkyawan sura ko kuma ado na kaya ko makamancin haka. To akwai ayan da Allah Ubangiji yake faɗi, walakin Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Allah ya soyar muku da imani sai ya ƙawata imani a zuciyanku. Kaga sai Allah ya yi amfani da zayyana, ma'ana imani ma ado ne, amma Allah shine ya san mahallin tsoron Allah da imani. Shi yasa ya ce wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙawata shi a cikin zukatanku. Dan inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, ko la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakinna ma yanzuru ila qulubikum. Allah yana duban zuciya ne. Zuciya ita ce mahallu nazarillah, gurin da Allah yake duba, gurin da Allah yake kallo tattare da bawa. To shine Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykumul imana, ya soyar muku da imani, wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, kuma ya kyamatar muku da kafirci da fasikanci da sabon Allah. Amma wa muminai fa, wa muminai ne Allah yayi wannan. Sai idan muka duba wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa albirru husnul khuluqi wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihi an-nas. Shi albirru nagarta shine husnul khuluqi, kyakkyawan ɗabi'a. Wal ithmu, shi kuma al ismu laifi, shine ma haka fi nafsi ko ma haka fi nafsika, abin da yake damunka a cikin ranka, abin da kake ɓoyewa a cikin ranka, wa karihta an yattali'a alaihi nas, ko wa taraddada bihi sadruka, zuciyanka yake bubbugawa yake kai komo a kansa. Idan kai aiki mai kyau wanda Allah yake so, kai da kanka da ka samu nutsuwa a cikin zuciyarka. Amma idan ka saba ma Allah, kai da kanka da ka samu damuwa, da ka yi ta bakin ciki. Duk masu saban Allah, lokacin da suka idar da saban Allah, in dai da akwai sauran imani a zuciyarsu, to take bakin ciki ne lulluɓe su, take da su ji kaskanci a zuciyarsu, take da su ji nadama. Kuma duk mumini idan ya aikata abin da Allah yake so, take za ka gan shi cikin annashuwa da jin daɗi, saboda ya aikata abin da Allah Ubangiji yake so. Man sarratu hasanatuhu, wanda kyawawansa suka faranta masa rai, munanansa suka saka shi bakin ciki, alama ne na mumini shi. Amma duk wanda in ya aikata saƙon Allah baya jin bakin ciki, baya damuwa, to alama ne na qaswatul qalbi, ke kashewan zuciya. A wani ayan Allah Ubangiji yana faɗan, wato yana ba da kisan Qarun, sai ce fa kharaja ala qaumihi fi zinatin, sai ya fito cikin mutanensa a cikin ado. Wani irin ado? To wannan ana magana ne zina ne badaniya, ado irin na jiki. To idan muka duba lafazin zina ko lafazin zayyana ko zuyyina, ya zo a Alƙur'ani a gurare 46. A gurare 27 ya zo da siga na fi'ili. A gurare 27 ya zo da siga na fi'ili. Kamar inna zayyana sama a duniya bi zinatil kawakib. Ko qul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wat tayyibatu min ar-rizqi qul hiya lil ladzina amanu fil hayati ad-dunya huwa tayyibatu min ar-rizqi. Ko kuma zuyyina lin nasi bi sigatil majhul mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu, wato anda aka gina shi akan abin da ba ambata, wato abin da ba a ambaci fa'ilinsa ba, jumlar da ba a ambaci fa'ili ba, kawai dai an ambaci fi'ili ne. Ko kuma ayan da Allah yake ce zuyyina lil ladzina kafaru al hayatud dunya wa yaskharuna min allazina amanu wal ladzina taqaw fawqahum yawm al qiyamah. Nan ma zuyyina lil ladzina kafaru, an ƙawata makafirai. Kaga nan wajen Zuyyina a nan wajen yana nuni ne zuwa ga ƙawatawa irin na sha'awa da saban Allah. Shi ma zuyyina linnasi hubbu shahawati, nan ma ƙawatawa ne irin na rai. To shi kuma wancan walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu, kaga zayyana a gurin yana nuni ne akan yanayin abin da Allah Ubangiji yake so, wanda Allah yake kawatar da shi a zuciya. Saboda haka kamar yadda Allah yake kawatar da biyayya a zuciyar mumini, to haka shedan yake kawatar da sako da fajirci a zuciyar bawa. Shi yasa Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shedan makiyinku ne, ku riƙe shi a matsayin babban maki. Shedan makiyinku ne, ku ɗauke shi a matsayin maki abokin gaba, domin ya yi rantsuwa akan cewa zai halakar da ‘ya'yan annabi Adam. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falyubattikunna azanal an'am wala amurannahum falyughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhizi ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Ya rantse ya ce dai batar da su, dai saka su burace-burace, dai saka su su yanka kunnen dabbobinsu ta hanyar canfi da tsubbu da sihiri, dai umarce su su caccanje surorin Allah. Shaidan ne yayi wannan rantsuwan. Dan haka a wani hadisi ma manzon Allah ya ce inna shaytana la yajri fi ibni adam majra dami. Shaidan yana gudana a jikin dan adam a duk gurin da jini yake gudana, shaidan yana gudana a wannan gurin. Ba lokacin da mutum zai yi ƙoƙarin aikata aikin alheri sai shaidan ya zo ya sha gabansa. In da ka yi ibada ya zo ya hana ka ibada, in da ka yi zikiri ya zo ya hana ka zikiri, in da ka yi sallah ya zo ya hana ka sallah, in da ka yi sadaka ya zo ya hana ka sadaka. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Saboda haka Allah ya ce
فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Falamma nasu ma alaihim abwaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da suka mance abin da aka faɗakar da su, aka musu wa'azi a kai, lokacin da suka mance abin da Allah Ubangiji ya yi musu umarni, suka bar aikata abin da Allah ya musu umarni. Allah ya ce kar su yi shirka, suka yi shirka. Allah ya ce kar su yi tsafi, suka yi tsafi. Allah ya ce kar su yi caca, suka yi caca. Allah ya ce su bi manzan Allah, suka ƙi bin manzan Allah. To fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Da suka mance da abin da aka musu wa'azi da shi, sai muka buɗe musu ƙofofin komai, muka buɗe musu arziki, muka buɗe musu kayan gonannaki da kayan marmari, muka ba su mulki. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu. Allah ya musu talala har sai da suka yi farin ciki da abin da aka ba su na duniya, suka miƙe kafa suna ganin kaman ba za su mutu ba, suka mance da Allah, suka mance da wa'azantuwa. Allah ya ce akhaznahum, sai muka kama su baghtatan, kamo lokaci guda. Fa izahum mublisun, sai ga sunan sun ɗimauce suna ɗebe tsammani. Wannan ayan yana nuni zuwa ga talala da Allah Ubangiji yake yi ma waɗanda suke saba masa. Kaga Allah ya bar mutum yana sabo, yana kafirci, yana zalunci, yana kisa, yana sata, kullum lafiyansa kalau, yana ƙara mulki, yana ƙara gidaje, yana ƙara kaza, yana kar ku zaci alheri ne, ba alheri ba ne. Wala yahsabanna allazina, wani aya ne Allah Ubangiji yake cewa innama numli lahum, annama numli lahum khairul li anfusihim, innama numli lahum liyazdadu isma. Allah ya ce wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma. Kar waɗanda suka kafirce su zaci cewa abin da muke yi musu na Talala, mu ba su lokaci, mu ba su dukiya, mu ba su lafiya, kar su tsammaci alkhairi ne a gare su, ba alheri ba ne. Innama numli lahum liyazdadu isma, muna musu talala ne don su ƙara yawan aikata laifi, don su ƙara yawan aikata sabon Allah. To Allah Ubangiji ya kare mu. To kar bawa ya ga Allah Ubangiji ya bar shi yana aikata sabo, kuma Allah yana ba shi duk abin da yake nema, ya zaci ma baiwa ne haka. Dan akwai wani abin da mutane suke tunani, idan kaga duk abin da kake nema kana samu, sai ka zaci cewa wani nau'i ne ma na baiwa. Yakan zamo baiwa, amma yakan zamo talala. Shi yasa bayan Allah idan suka ga alheri yana samun su, buɗi yana samun su, sai su kama tsoron Allah, sai suna tsoron kar ya zamanto fa arzikinsu na lahira ne aka gaggauto musu shi tun daga duniya, sai suna jin tsoro. Saboda jarrabawa maɗiya ne na salihai, tabuwa ne na salihai, bayan Allah mafi yawa bayan Allah, Allah yana musu jarrabawa. To amma idan ka ga bawa komai ya nema yana samu, komai ya nema yana samu, kuma kaga yana saba ma Allah, to alaman Allah ya yi fushi da shi. Alaman Allah zai yi masa kifa ɗaya ƙwala ne, Allah zai kama shi lokaci guda, sai ya zo ya ɗimauce kawai, kaga mutum ma ya rasa kamar ya haukace ma, ko kuma kaga mutum ya ɗebe tsammani gaba ɗaya, ya san Allah Ubangiji ya riga ya masa kamun da bai taɓa tsira ba. Allah ya kare mu. To shi yasa ake so mutum ya jiye ma kansa tsoro daga istidraji. Akwai abin da ake ce masa istidraj. Istidraj shine talala. Talala. Ai idan mutum yana son ya farauci dabba, sai ya saka mata abubuwan da take nema. In tsuntsu ne, sai ya watsa hatsi, ya watsa hatsi, ya watsa hatsi, sai ya saka tarko. Tsuntsu ta zo ta sauka, tana ta cin hatsi, tana jin ga ganima ya samu, tana ta, tana ta bi, tana ta bi, tana zuwa wani waje ɗaf, sai tarko ya kama ta. Kaga istidraj ne wannan, kamin ne wannan, talala ne, tarko ne. Ko idan mutum yana son ya kama dabba, in da a kama kifi, sai a nemi nama a saka masa a jikin kogiya, sai a sake masa, sai ya gani yana ta murna, ya zo yana ganin ga wani nama kyauta a raha, yana sawa a bakinsa, sai ji an kama shi. Haka dabba in da a kama ta, sai a saka mata hatsi a ƙwarya a kira ta, ta zo tana cin hatsi tana murna, bata san yanka ta da a yi ba. To haka Allah yake yi ma wanda baya son su, sai Allah ya musu talala. Inna Allah la yumli lizzalimi hatta idza akazahu lam yuflit. Allah yana mishi talala, ka bar shi, kaga lafiyansa kalau, kaga kuɗinsa na ta ƙaruwa, kaga kullum yana ta daɗa shahara, yana ɗaukaka, kaga kullum yana samun abubuwa. Wallahi in baya bin Allah, talala ne. Allah ya kare mu. Me ake nufi da istidraji? Abin da ake nufi da istidraji shine kamunul mihna fi ainil minna, wato tarkon ni'ima, tarkon ni'ima ko tarkon jarrabawa a cikin idan ni'ima. Ma'ana a sa maka tarko, da a jarrabe ka ne, da a sa ka a jarrabawa ne, amma a zahiri ni'ima ne. A zahiri kana ganin wallahi ai gashi nan alheri ya samu, yanzu kan mun samu abin da muke nema. Dan galibi haka duniya take yi, idan tana son ta yi ma mutum zalunci na ƙarshe, sai ta tarfa masa guba a cikin nama, sai ya ci yana jin daɗi, sai ya mutu take. Na ta murna, yana ta murna, ai na samu babban kwangila, ai na samu babban kaza, ai mulki ma ya samu, ai kaza ya samu, ai namu ya samu, ai kaza, ai kaza. Wallahi sai mutum ya fara ya rafkana, ya mance da Allah, yana ganin kwanakinsa da su ƙaru, yana ganin kamar ba yanzu dai mutu ba. Wallahi lokaci ɗaya kawai Allah sai ya ɗauki ransa. Ya kamata abubuwa suna zama mana izina. Kwanan nan aka yi ta yin wani irin mutuwa na fuji'a, iri irin mutuwa. Akwai wani wanda aurensa aka yi, aka yi gagarumin hawa a garin nan na aurensa, ko ina an san wannan hawa. Matashi, ranan da ake biki ranan suka mutu da shi da matan gabaki ɗaya. Ko shi ɗaya ne? Na haɗa ne da maganar Malam Yahaya kenan. Akwai wani maganar da Malam Yahaya ya faɗa mun, shi ɗaya ne ya mutu ko?
Sati bayan aure da sati ɗaya, bayan aure da sati ɗaya. To wanda ya bani wannan labari shi ya ce min akwai kuma wanda sun tafi aurensa ko Kafin Madaki ne ko ina ne, shi ma ana gurin ɗaurin auren, wai sun fita suna wasa ne ko menene, kawai sai aka dawo aka ce sun mutu. Kamar labari, kamar ba da gaske ba, kuma wallahi da gaske ne. Saboda haka ga Sanata Lawan Yahaya Goma, shi ma yana ma shirin zai zo taro Bauchi. Shi kenan sai ga labari nan, jinyan kwana ɗaya kwana biyu ya mutu ya koma ga Allah. Dama ya yi ta fafutukan ya koma sanata a tenuwan da ya shige, Allah bai bar shi ya koma ba, to alheri ne a gare shi. Da ya koma da ya ɗibi wani kayan ya tafi da shi, amma Allah sai ya sassauta masa, Allah sai ya bar shi ya samu dama. Da ya koma da yana kan makamin ne, wani nauyi ne, wani haƙƙi ne a kansa. Shi a zahiri yana ganin jarrabawa aka masa da bai koma ba, amma kuma a baɗini alheri ne a gare shi. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kai ma in ka ga jarrabawa daga gurin Allah, kar ka zaci ba a san ka ne. Wani abin ana yi maka ne domin soyayya, sai daga ƙarshe za ka gane cewa soyayya ta sa Allah Ubangiji ya jarrabe ka. Allah ya kare mu. To istidraji shine kamunul mihnati fi ainil minna, tarkon jarrabawa a zahirin ni'ima. A bayyana ka ga ni'ima ne kuma, amma a baɗi ne tarko ne ake so a kama mutum. An tambayi Sahal ibn Abdullahi Tustari, yace ai da Allah yace sanastadrujuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin, yace ma'anansa shine numidduhum bin ni'ami wa nunsihim shukraha, da mu ba su ni'imomi kuma da mu mantar da su gode wa ni'imomin. Dan Allah in yana son ya kama ka sai ya ta baka abubuwa, sai kai ta ganin wayanka ne, dabaranka ne, sai ka ji gode ma Allah, sai kai ta dabarbaru da sauransu. Daga ƙarshe kuma Allah sai ya zo ya ƙwace abin gabaki ɗaya. Allah ya kare mu. Shine ayan da muka karanta da zuwa la yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma wa lahum azabun muhin. Allah ya ce kar waɗanda suka kafirce su zaci muna musu talala, su zaci alheri ne a gare su. Talalan da muke musu sharri ne a gare su domin su ƙara yawan laifuka. Innama numli lahum liyazdadu isma, muna musu talala ne don su ƙara yawan laifuka. Wa lahum azabun muhin, kuma suna da azaba na wulakanci. Allah ya kiyaye mu. An samu hadisi daga Uqba ibn Amir, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumullaha yu'ti al-ibada ma yasha'una ala ma'siyatihim, idan kuka ga Allah yana ba wa bayi duk abin da suke nema tare da yawaita saɓon Allah da suke yi, to fa inna ma zalika istidrajun minhu lahum, talala ne Allah yake yi musu daga gare shi. Summa tala, sai manzon Allah ya karanta wannan ayan, falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Sai annabi ya karanta wannan aya, ma'ana idan kaga Allah Ubangiji yana ba wa bawa abinda bawan yake nema tare da bawan yana yawan aikata saɓon Allah, to alama ne na Allah Ubangiji yana masa talala. Allah Ubangiji ya kare mu. Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayya ga Annabi Muhammad. Lokaci yayi ne? To za mu ƙara aya ɗaya. Bismillah.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
كريم. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Allah ya ce sai muka yanke ƙarshen waɗanda suka yi zalunci, sai muka yanke ƙarshensu. Allah ya ce walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ma'ana ƙarshen mutanen da suke saba ma Allah, suke miƙe ƙafa cikin saɓon Allah, shine ƙarshen su baya yin kyau, suna samun su'ul khatima, ƙarshen su baya yin kyau, suna mutuwa babu imani. Allah yana musu mummunan kamu, inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id.
Kamun Allah kamu ne mai tsanani, duk wanda Allah ya kama shi ba zai iya tsira ba. Mu roki tsarin Allah daga talalan Allah, mu roki tsarin Allah. Allah ya ce faqudi adabirul qaw, sai aka yanke ƙarshen su. Ma'ana dabir shine ƙarshe, ma'ana dubur, abin da ya zo na ƙarshe. Kaman ayan da Allah Ubangiji yake cewa inna dabira haula'i maqtu'un musbihin, ko anna dabira haula'i maqtu'un musbihin. Ƙarshen waɗannan mutane waɗanda suka saba ma Allah, ƙarshen su maqtu, an yanke shi. Ma'ana Allah Ubangiji yakan yanke ƙarshen su. Wasu kuma suka ce a'a, ai duk masu saban Allah, Allah yakan yanke zuri'ansu, zuri'ansu yakan zama bayi da albarka. Duk yanda suka tara zuri'a, to daga ƙarshe da ka zo ka samu zuri'a sabila da an ciyar da su da dukiyan haramu, ko an tufatar da su da kaza, an yi musu kaza, daga ƙarshe sai kaga kawai zuri'an ba su yi albarka ba. Saboda mene? Sabila da an ciyar da su da dukiyan haramun, an tufatar da su da dukiyan haramun, an shayar da su da dukiyan haramun. Faqudi adabirul qaumil ladzina zalamu, sai aka yanke dabir, ƙarshen su ya zama ƙarshen su ba mai kyau ba ne, suka yi mummunan ƙarshe. Allah ya ce walhamdulillahi rabbil alamin. Kaman an yi ruwa an ɗauke kawai, har an musu sakamako tun daga duniya na mummunan kamu, kuma Allah yana godiya ma kansa da kansa, yana ce alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka Allah Ubangiji ya kare mu, mutum kar ya aikata laifin da daga ƙarshe zai zo yana ɗan da na sani. Kuma mutum kullum ya yi ta roƙon Allah, Allah ya kyautata ƙarshensa. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allah ka kyautata ƙarshen mu a dukkanin al'amari, kuma ka kare mu daga kunyatan duniya da lahira. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu karanta tambayoyi insha Allah.
Tambaya ta farko yana tambaya akan cin bashin banki, amma ya san da cewar akwai kuɗin ruwa, zai mayar da kuɗin ruwa, ya san da haka kuma ya ce domin yin kasuwanci da su.
Eh, haramun ne, haramun ne. Riba haramun ne riba. Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Kuma Allah ya ce la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Allah Ubangiji ya ce kuma duk wanda bai bar cin riba ba, fa in lam taf'alu fazanu bi harbin min Allah wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Ko haka ne ko? Allah Ubangiji ya ce wato Allah yana shafe albarkan dukiyan da ta cuɗanya da riba. Riba shine abin da za a baka sannan a ƙara maka kuɗin ruwa a kai. Ma'ana a ce in da ka dawo da shi da ka dawo da ƙarin wani abu a kai. Ko kuma kai ka bayar in da a dawo maka da shi a dawo maka da ƙarin wani abu a kai. To wannan haramun ne ƙarara, nassin Alƙur'ani ya haramta wannan. Kuma duk wanda yake cin riba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya la'anci mai cin riba, wanda ya karɓa da wanda ya bayar da wanda ya yi rubutu aka bayar da wanda ya zama shaida, duka Allah Ubangiji ya la'ance su. Saboda haka ba mafita ba ne dukiyar riba. Dukiyar riba ba dai zamanto maka arziki ba, dai zamanto maka halaka ne. Allah Ubangiji ya kare mu. Da haka kar ka karɓa, kai ta neman falala daga gurin Allah. In kuma ka karɓa, ka je ka mayar kuma ka nemi gafaran Allah. Allah ya taimake mu.
Tambaya ta biyu yana cewa yana da larurar asma. Bayan ya ɗauki azumi kamar lokacin azahar sai ya ji tana taɓa shi. Sai ya yi amfani da inhaler ta baki, amma ya ji ɗacinsa, ya ji ɗacin ma'ana inhaler a wuyansa kuma ya haɗiye. Yaya matsayin azumin sa yake?
To shi inhaler ruwa ne ko menene? Iska ne? A cikinsa akwai wani sinadari da yake isa zuwa ga cikin mutum? A to duk abin da yake isa zuwa ga cikin mutum wanda zai bi ta baki, wannan haramun ne. Idan mutum ya ko ba dan ce haramun kai tsaye ba, wannan yana karya azumi. Idan dai mutum ya yi amfani da shi yana karya azumi. Amma zan daɗa jin abin da fatawan da malamai suka bayar akan wanda suke da wannan laluran da kuma in sun yi amfani da shi yana karya azumin su ko baya karyawa, sai a bani sai a min jingan tambayan gobe sai a sake nanata mun insha Allah.
Wannan kuma ba tambaya za a ce ba, sai yana neman malam ya yi wa musulmai ya ɗauko, yana tambaya akan wai mutumin da ya a wai yana neman malam wai ya yi wa musulmai kamar Irin me zan ce nasiha game da wasa da sallah. A wannan ba tambaya.
To Allah ya kare mu. Shi wasa da sallah yana cikin abin da yake nuna cewa bawa baya cikin zimman Allah. Zimman Allah shine kana kula da sallah, kana wafa'i ma Allah, kana cika alkawari ma Allah. Waɗannan lokuta guda biyar kar mutum ya yi wasa da shi. Allah ya ce fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'un al ma'un. Azaba ya tabbata ga wanda suke rafkana ga barin sallansu, waɗanda suke yin riya kuma suke hana wato taimakawa mutane. Kuma da alama ne na munafirci wasa da sallah din, alama ne na munafirci. Dan Allah yana sifanta munafikai ya ce iza wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. In lokacin sallah in da su je sallah sai su tashi da kyar da nauyin jiki suna kasala, amma in abin riya ne da mutane da su gani ana suna haba haba amma ba su zikirin Allah. Saboda haka kar mutum ya yarda ya bari yana yin wasa da salloli akan lokaci, kuma yana yin sallah a jama'a, kuma yana kulawa da zimman Allah. In mutum ya kula da zimman Allah, Allah Ubangiji ma zai kula da shi. Allah ya taimake mu. Na'am.
Tambaya ta huɗu, wannan yana tambaya ne akan mutumin da baya kyautata ma yaransa da suke masa wahala a kasuwa. A kasuwansa kuma baya yarda da su. Shi wannan mutumin kenan.
To musulmai suna kan sharaɗin su ne ai. Duk wanda kaga ya saka ka a kasuwansa ba dole ya zamanto bai yarda da kai ba. Kila yardan ne yasa ya saka ka a kasuwansa. Idan kuma ya ji bai yarda da kai ba dai sallame ka. Sai dai kawai ya zamanto duka an samu tawazun. Ya kamata iyayen gida suna kyautata ma waɗanda suke shugabanta, saboda kyautatawan shi zai yaukaka arzikinsu, shi zai yaukaka buɗinsu. Su kuma waɗanda ake shugabantansu su kyautata amana cikin shugabantansu da ake yi, domin wannan amanan shi zai ƙara musu buɗi, kuma shi zai kai su zuwa ga nasara da kuma samun abin da suke nema na buɗi. Kuma musamman ma idan ana kasuwanci ai da a yi sharaɗi ko a ce duk shekara ga abin da ake so idan an samu na riba, akwai riban da za a ba ma yaron shago, akwai riban da za a ba wa shago, akwai riban da shi kuma mai dukiya zai karɓa. Ko kuma a ce to a ba shekara shekara da a yi ba, duk ranar da ka zo ka yi aiki in ka tashi za ka tafi da a sallame ka, da a baka sallaman ka ne. To kaga wannan ai duka sharaɗi ne. Saboda haka babu laifi in ba ku gini alaƙan ku akan sharaɗi ba, ku yi ƙoƙari ku je ku gina alaƙan ku akan sharaɗi, saboda manzon Allah ya ce almuslimuna ala shurudihim, musulmai suna kan sharaɗin su. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta biyar yana cewa wato wai yana tambaya ne akan wai wanda suke rashin lafiya an ce addini ana kankare musu zunubin su, to shi kuma ya kai shekara 4 ba tare da ya yi rashin lafiya ba, sai wai hakan yana
Haka ne, ai da gaskiyansa ai. Alaman yana tunawa da Allah ne. Da baya tunawa da Allah da bare ma tuna da cewa ya yi shekara kaza bai yi rashin lafiya ba. Amma ta yadda Allah yake jarrabawa wa mumini hanyoyi ne da yawa. Akwai wanda da a jarrabe shi a lafiyansa, akwai wanda da a jarrabe shi a dukiyansa, akwai wanda da a jarrabe shi a 'ya'yansa. Mumini ko kaya ya taka ta soke shi, wannan kayan jarrabawa ne kuma da a kankare masa zunubinsa. Wasu ma su zauna su zage ka su ci naman ka bayan baka nan, shi ma lada da ka samu, ladan su da ribo a ƙara maka. Sai dai kawai ka kyautata amfanuwa da ni'iman da Allah ya maka na lafiya din. Menene a kyautata amfani da shi? Shine ka yi amfani da lokutanka da lafiyanka kafin ranar da rashin lafiyan da ta zo ta ritsa ka. Saboda dole dai idan mutum yana duniya to akwai abin da zai same shi na rashin lafiya, ba wai ya sha ba ne, dole wannan abin sai ya same shi. Saboda haka ya kyautata amfani da lafiyansa, kuma kar ya mayar da lafiyan da Allah ya bashi hanya da kafan da daina saba ma Allah da shi. Shine ai ayan da muka karanta a gaba yanzu, misali a baya, misali Allah Ubangiji ya baka lafiya, sai ya zamanto ba abin da kake yi da lafiyan nan sai kana saba ma Allah da wannan lafiyan. Kaga Allah Ubangiji zai ƙwace wannan lafiyan wata rana. Amma in kana amfani da lafiyan to wata rana da ka zo ka amfani lafiyanka a lokacin da baka da lafiya. Shine manzon Allah ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, a ciki ya ce sihhataka qabla saqamik, ka mori lafiyanka kafin rashin lafiya ya zo ya same ka. An gane ko? Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma Allah ya kare mu ya kankare zunubanmu.
Mu muna son Allah in dai mana jarrabawa ma a sassauta mana jarrabawan sosai, a sassauta mana ko ba mu yi rashin lafiya ba, kawai a sassauta mana dai. Ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha wa lam ya'kiz bil jarirati wa lam yahtiki sitra, ya azim al-afwi, ya hasan at-tajawiz, ya basit al-yadayn bir rahmati, ya mubtadi'an bin ni'ami qabla istihqaqiha, as'aluka alla tushawwiha khilqatana bi bala'i dunya wala bi azabil akhirah. In Allah dai jarrabe mu, kar ya jarrabe mu da talauci, kar ya jarrabe mu da jinya, kar ya jarrabe mu da sabo, kar ya jarrabe mu da abin da dai nisanta mu da shi. Allah ya jarrabe mu daidai da abin da za mu iya ɗauka, albarkan manzon Allah.
Sai akwai wanda suka ce aron ma baka fara.
To kila 'yan mata ne suke kawo masa hari. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, ya cika zuciyarmu da son manzon Allah, Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah, Allah ya kare mu daga mummunan ƙarshe, Allah ya kyautata ayyukanmu a duniya da lahira. Duk wanda yake da damuwa ko ƙarami ko babba Allah ya bashi, wanda yake tsoron wani abu Allah ya kare shi, wanda yake cikin fitina Allah ya fitar da shi, wanda yake neman wani abu na alkhairi Allah ya bashi, wanda yake neman abun sharri Allah ya hana shi ya canja masa da alkhairi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa nisan kwana, Allah ya kara masa karama, Allah ya nuna masa abin da yake so cikin 'ya'yansa da almajiransa, albarkan manzon Allah. Fatiha ma salatil fatih. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.